Ma'aikatar kuɗi ta Amurka tana shirin sanyawa kamfanin sojin haya na Rasha wanda ke taya sojojin Rasha yaƙi a Ukraine, wato Wagner, ƙarin jerin takunkumi. Wani mai magana da yawun fadar gwamnatin Amurka kan tsaro, John Kirby, ya bayyana matakan da za su ɗauka a yanzu.
The Department of Treasury will be designating Wagner as a significant transnational criminal.
Ya ce ma'aikatar kuɗi za ta ayyana Wagner a matsayin wata babbar ƙungiyar miyagun laifuka ta duniya. Matakin da ya haɗa da ƙungiyoyi na ƙasashe masu mu'amala da kamfanin da suka kama daga Koriya ta Arewa zuwa Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da Libya da kuma Mali. Tun 2017 ne Amurka ke sanya wa kamfanin takunkumi. Amurka ta ce Wagner ya tura mayaka 50,000 Ukraine, yawancinsu fursunoni. Kafar yada labarai ta gwamnatin Burkina Faso ta ce wasu tarin mata 66 da yara waɗanda masu ikirarin jihadi suka sace a arewacin ƙasar a makon da ya wuce sun samu kansu. Tashar rediyon ƙasar ta ce jami'an tsaro ne suka ceto su. An sace mutanen ne waɗanda suke kalan abinci a daji a yankin da ya kasance kewaye da masu ikirarin jihadi. Wannan da ita ce satar mutane masu yawa da ta fito fili a Burkina Faso, ƙasar da rikicin ƙungiyoyin waɗannan mayaka da sauran rigingimu suka tilasta mutane sama da miliyan 2 tserewa daga mahallansu. An yi kwanaki da dama kafin gwamnatin mulkin soja ta ƙasar ta yadda cewa an sace matan da yara. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Babbar jam'iyyar hamayya a Tanzania na can tana shirin gudanar da babban taronta a karan farko cikin shekara 6.5 a yau Asabar ɗin nan. A shekara ta 2016 ne tsohon shugaban ƙasar marigayi John Magufuli ya haramta wa jam'iyyar taron. To amma wadda ta gaje shi bayan ya rasu, Samia Suluhu Hassan, ta ɗage wannan haramci mako 2 da ya gabata. Tun bayan rasuwar shugaba Magufulin a 2021, Samia ta ɓullo da sauye-sauye a ƙasar. Daga cikinsu ta ɗage haramcin hana 'yan mata da suka samu juna biyu zuwa makaranta, sannan kuma ta jagoranci yin allurar rigakafin corona, abubuwan da marigayin duk ya hana. A yanzu dai ta ayyana cewa bayyana ra'ayin siyasa 'yanci ne na duk duniya. Wani alkali a Ingila ya yanke hukuncin baiwa wata yarinya karama diyyar dala miliyan 48 bayan da aka yanke mata hannaye da kafofi bisa kuskuren da likitoci suka yi na alamun cutar da ke damunta. Likitoci a asibitin Frimley Park da ke kusa da London ba su fahimci abin da lauyan yarinyar suka ce alamu ne na cutar sankarau ba, sai suka bata maganin kashe zogi da raɗaɗi suka sallame ta kawai. Daga nan ne sassan jikinta da dama suka daina aiki. Alkalin kotun ya rarrashi iyayen yarinyar da cewa kuɗi ba zai iya mayar da 'yarsu yadda take ba a da, amma dai zai iya taimaka rayuwarta. An ce tana da ƙoƙari a makaranta. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To, sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Dan majalisar dokokin New Zealand na jam'iyyar Labour, Chris Hipkins, ya kama hanyar maye gurbin Jacinda Ardern a zaman Prime Minister bayan da shugabannin jam'iyyarsa suka ba da sunansa shi kadai. An zaɓe shi ne dan majalisa a karan farko a shekara ta 2018, sannan kuma aka naɗa shi ministan yaƙi da cutar corona a 2020. A yanzu kuma shine ministan harkokin 'yan sanda da ilimi. Ga fasarar rahoton Shaima Khalil daga Wellington, babban birnin ƙasar.
A gobe Lahadi ne dai ake sa ran 'yan jam'iyyar Labour su tabbatar da goyon bayan su ga Chris Hipkins na zama Firaminista a yayin wani zama da za su yi. Daga nan ne Jacinda Ardern za ta miƙa takardar yin murabus ga gwamna janar, wanda shi kuma a madadin Sarki Charles na uku zai tabbatar da naɗin Mr. Hipkins a zaman Firaministan. Sabon shugaban dai zai fuskanci jan aikin jagorantar New Zealand a daidai lokacin da take shirin yin zaɓuka a watan Oktoba. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna goyon bayan da jam'iyyar ta Labour mai matsakaicin sassaucin ra'ayi ke da ga 'yan ƙasar ya ragu sosai. Haka ma taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙaruwar rashin daidaito tsakanin al'umma su ma sun sa farin jinin da Mr. Ardern ke da ya yi raguwar da bai taɓa yi ba. A cikin sanarwar ta yin murabus shekaran jiya Alhamis, wadda ta zo ma kowa da bazata, ta ce ba ta da sauran kuzarin iya gudanar da mulki. Firaministar mai barin gado dai ta shugabanci ƙasar lokacin da ta fuskanci wasu matsaloli daban-daban, waɗanda suka hada da harin da aka kai wa wani masallaci inda aka kashe mutane 51 da ibtila'in aman wutar dutse a yankin White Island, sai kuma ga annobar corona.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da fassarar rahoton Shaima Khalil. To, sai kuma Najeriya, inda bayanai daga ƙasar ke cewa hukumomi sun ƙara farashin man fetur a sassan ƙasar daban-daban, inda a yanzu za a riƙa sayar da litar man a shiyar arewa maso gabashin ƙasar akan ₦200.
Yayin da za a riƙa sayar da shi akan naira 220 a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. A safiyar jiya ne dai aka tashi da sabon farashin, ko da yake bayanai na cewa tun yammacin shekaran jiya ne wasu gidajen man suka fara wato sai da man a wannan farashi. Mun tattaro muku ra'ayin wasu daga cikin 'yan Najeriya kan wannan batu.
Sunana Sale Bakuro Sabon Fegi, garin Damaturu, jihar Yobe a Najeriya. Muna sayan mai a wasu gidajen man ana sai da shi ₦300, wasu gidajen man har ma fiye da ₦300 ɗin. To amma kuma babban gidan mai, wato na kamfanin NNPC, yana sayarwa akan farashin da gwamnati ta sa. To amma gaskiyar magana, mutane suna shan wahala sakamakon wannan hauhawar farashin man fetur din, saboda masu ababen hawa ma zaka ga sun ma ƙara kuɗi. Inda da ake biya ₦50, yanzu ya zama ₦100 saboda tsadan mai din.
Sunana Adamu Dan Borno daga nan birnin Maiduguri. Farashin mai a Maiduguri, a gidajen mai na gwamnati muna samu a farashin gwamnati, amma na za ka iya kwana 3, 4 baka samu man ba. A gidajen mai na 'yan kasuwa kuma za ka iya sayan shi ₦300 zuwa 330 ya gejin sa. Wajen 'yan bumburutu su kuma suna ɗan ɗora fiye da haka ɗin ma, don za ka saya at least 350 ma a gurin su.
Sunana Muhammad Ismail daga Yola. A alal hakika muna siyan man fetur kowace lita daga 300 zuwa 330 a Yola. Haka kuma a black market akan siya.
Ministan harkokin noma da raya karkara a Najeriya, Muhammad Mahmud Abubakar, ya bayyana cewa ƙasar Ukraine na da ilimin kimiyya da fasahohin zamani da za su taimaka wajen tabbatar da manufarta a Najeriya. Kana ƙasar za ta zama wata cibiya da sauran ƙasashe za su amfana wajen samun duk wani iri na hatsi. Kazalika ya yi ƙari da cewa a shirye Najeriya take ta ba Ukraine haɗin kai 100% wajen samar da tashoshin da za a riga tara hatsin.
To abin ma ya wuce kawai cewa za su tallafa ma Najeriya da hatsi. Suka nemi a tanaji wata cibiya ko dandali inda za a riƙa tara wannan hatsin ma, da kuma za su riƙa ma taimaka ma sauran waɗansu ƙasashe na nahiyar Afirka, wanda za a iya ɗauka daga nan Najeriya ana kaiwa waɗannan ƙasashe. To dole ne sai an samu, wato an ce tashan jirgin ruwa, tunda wannan hatsin da a ruwa za a rinka kawo shi. Suka nemi bukatan haka, muka kuma amince shi ma har ila yau, domin me? Na ɗaya, a rinka ɗiban hatsi daga nan ma Najeriya ana kawo ƙasashen Afirka, abu ne wanda shi ma zai taimaka ma Najeriya ta buɗe fannonin ma waɗansu ainihin wato harka na kasuwanci, a musamman da ya shafi al'amarin noma.
Koya manoma a Najeriya ke kallon wannan shiri? Gari abin da wasu da nazanta da su suka shaida min.
Mu manoma, idan ba kasuwa, ba hada-hada, ko wani bai kawo taimakonsa, wani ya kawo taimakonsa ba, ai ƙarfi ba zai haɗa da ƙarfi a samu cimma matsaya mai kyau ba. Yiwuwar ƙasar Ukraine ta kawo nata taimakon na kayan noma, mu ma mu ba da namu a tashi kasuwa, saboda duk wanda ya fika daɗiya akan abu ya fika sanin komai me a ciki. Wannan abu yana da kyau a matsayin mu na manoma. Allah ya sa hakan ta tabbata, to za mu ji daɗi sosai bisa sosai.
Hakikar yadda muka sa noma a gaba yanzu kuma muke ganin ci gabansa, to gaskiya al'amari kasancewar wannan haɗin gwiwa zai ba mu ƙarfin gwiwa, kuma za mu samu ƙwarewa ta zamani akan harkar noman.
Gaskiya yanzu harkar hatsi, idan Allah ya taimaka aka haɗa wannan yarjejeniya da Ukraine, za a shigo da kaya kuma za a fitar da kaya. Kin ga musabbabin abin da isa kayan hatsi yanzu yake tsada, especially ma a nan ƙasar, kin ga dai shine rashin shigo da kaya da exporting da ba a yi da importing a ƙasa. Tunda dai bodojin ƙasar nan gaba ɗayansu a rufe suke, babu yadda za ka shigo da kaya ko ka fitar da su.
Ana sa ran isowar hatsin da Ukraine ta yi alkawarin bawa Najeriya a wata mai kamawa ƙarƙashin shirinta mai taken Grains from Ukraine, duk da yaƙin da ake ci gaba da gabzawa tsakanin ƙasar da Rasha wanda ya shafi ƙarfin tattalin arzikinta. Masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na ganin wannan yunkuri na ƙasar zai taimaka wa Najeriya wajen samar da wadataccen abinci da rage tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta a halin yanzu.
Idan misali yau ƙasar Najeriya ta wadata sosai, ya zamanto abinci daga Najeriya za a sarrafa su kamar yadda aka yi yarjejeniya da ita Ukraine ɗin, za a sarrafa su ana fitar da su ƙasashe ƙasashe kamar yadda ita Ukraine ɗin take sarrafawa take fitarwa wasu ƙasashe, to lallai wannan abin zai kawo sauƙi wa Najeriya ta wajen daidaito wajen samar da wadataccen abinci da zaman lafiya da ci gaba mai.
Ɗaurewa.
A nahiyar Afirka, Najeriya na daga cikin ƙasashen da Ukraine ta ɗauka a matsayin babban abokiyar kasuwancinta, abin da ya sa ƙasar ɗaukar wannan mataki na inganta dangantakar da ke tsakani. Shamsiyya Hamza Ibrahim, Muryar Amurka daga Abuja.